الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, yau 28 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan goma shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna tafsirin mafi girman aya a cikin Alkur'ani, ita ce Ayatul Kursi. A gabanin mu shiga karatu, kamar yadda yawancin mu duk mun ji mun sani rashe-rashe da muka samu a satin nan da ya gabata, a rasuwar yaranmu su uku, a ɗan gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam Abdulmalik, tare da abokansa Hussein Ismail Sheshe da kuma Mubarak Yusuf, waɗanda suka yi haɗari a hanyarsu ta zuwa Katsina, Allah ya musu rasuwa. Akwai kuma wani ɗan uwanmu wanda shi kuma koyaushe yake zuwa daga Kabo, yana zuwa nan da shi muke karatu, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Dukkaninsu mai musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Ubangiji ya yafe musu laifukansu, ya yafe musu kurakuransu, ya ɗaukaka matsayinsu a wajensa. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda kuma suke tare da su ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsu, Allah ya sanya wannan ya zanto kafara a gare su. Akwai wani ɗan uwa shi ma da aka yi garkuwa da shi a Maiduguri, Musa su a addu'a da shi da waɗanda suke tare da shi, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su, ya fito da su cikin aminci, Allah ya fitar da su cikin aminci, Allah ya ƙara tsare bayansa a ko'ina suke. Ubangiji ya mana kariya daga dukkan wani abin ƙi da dukkan wani sharri. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan darasinmu na 223 cikin tafsirin wannan sura, wanda ba mu gushe ba tafsirin Ayatul Kursi, wacce ita ce mafi girman aya a cikin Alkur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum, rayayye tsayayye da zatinsa.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya kama shi ballantana bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda yake cikin sammai da wanda yake ƙasa duka nashi ne. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne wannan da zai yi ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su, to abin da suka gabatar da abin da za su aikata nan gaba. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba za su san wani abu na daga iliminsa ba sai abin da ya ga dama. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye su ba zai wahalar da shi ba. Wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki kuma mai girma. To muna kan gabar ƙarshe ta wannan aya, wa huwa al-aliyyul azim. Allah shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Al-aliyyu suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, kuma sifa ce daga cikin sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala. Al-aliyyu ma'auninsa a harshen Larabci shine alfa'ilu. An samo shi daga kalmar ala ya'lu uluwan. Idan abu ya yi sama akan ce ala, ya ɗaukaka. Saboda haka al'aliyu shine wanda yake maɗaukaki kuma ɗaukaka cikakkiya ta kowace fuska, kamar yadda muka faɗa cewa uluwunsa uluwu ne na zati da uluwu na sifa da kuma uluwu na ƙadar na ƙahar. Uluwu zati, Ubangiji ya ɗaukaka bisa ga bayinsa, bisa ga halittunsa gaba ɗaya da zatinsa. Ya daidaita kan al'arshinsa, al'arshinsa kuma yana sama da halittunsa gaba ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi. Lalle ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shida, sannan ya daidaita akan al'arshi. Hakanan yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amr. Lalle ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shida, sannan ya daidaita akan al'arshi, yana tsara al'amura, yana gudanar da al'amura. Hakanan a wani guri ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al'arshi. Allah shine wanda ya ɗaga sammai ba tare da wasu diraku da kuke gani ba, sannan ya daidaita akan al'arshi. Sannan a wani guri ya ce ar-rahmanu 'ala al'arshi istawa, Allah ya daidaita bisa ga al'arshinsa. To duk waɗannan ayoyi da ire-irensu suna nuna uluwullahi subhanahu wata'ala, uluwul zati, wato zatinsa sama take da halittunsa gaba ɗaya. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yana sama da bayinsa, kamar yadda yake faɗa wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna jin tsoron ubangijinsu daga samansu, sannan suna aikata abinda yake umartar su da shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka bisa ga bayansa da zatinsa. A cikin haka ne Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin nuniyarsa al-Kafiyatu Shafiya yake cewa fa huwa al-aliyyu bi dhatihi subhanahu idh yastahilu khilafu dha bi bayani wa huwa alladhi haqqan 'ala al-arsh istawa qad qama bit-tadbir lil akwani. Cewa huwa al-aliyyu bi dhatihi subhanahu shine wanda ya ɗaukaka da zatinsa, tsarki ya tabbata gare shi. Idh yastahilu khilafu dha bi bayani, domin ba zai yiwu ba wato sabanin wannan ya kori ga Allah subhanahu wataala. Ba za a ce ubangiji ya gauraya da halittunsa ba, za a ce yana tsakiyar halittunsa ba, a'a ya ɗaukaka gare su da zatinsa. Shine wanda alal haƙiƙa, bisa ga haƙiƙa ya ɗaukaka bisa ga al'arshinsa, kuma yake tafiyar da al'amuran halittunsa gaba ɗaya. Sun mastawa alal arshi yudabbiru al'amra, ce ya daidaita akan al'arshi sannan yake gudanar da abin da ya shafi halittunsa gaba ɗaya da kan al'arshi. Sannan al'aliyu ya ƙunshi al'uluwul ƙahari wal ghalaba, wato ɗaukaka ta rinjaye.
Ubangiji ya rinjayi komai, ya fi ƙarfin komai, ɗaukakarsa samar ciki da ta kowa. Saboda haka babu wani abin da ba a ƙarƙashinsa yake ba, babu wanda abin da zai gagare shi. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Kace Allah subhanahu wataala shine mahaliccin komai kuma shine ɗaya tilo wanda yake mai rinjaye. Saboda haka babu wanda yake iya ja da shi ya kai labari. Dukkan wani wanda zai ja da Allah subhanahu wataala to ba zai kai labari ba. Ubangiji subhanahu wataala dukkan halittunsa ƙarƙashin ƙaharinsa suke, ƙarƙashin ikonsa suke da mulkinsa. Abinda Allah ya ga dama shi yake kasancewa, abinda Allah bai ga dama ba ba zai kasance ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta kansa da sifofi da dama waɗanda kowace sifa kuma tana nuna ƙaharin Ubangiji da rinjayensa akan dukkan halittunsa. Ya sifanta kansa da alƙahiru, shine wanda yake mai ƙarfi ko kuma mai rinjaye. Ya sifanta kansa da alghalibu, Allahu ghalibun ala amrihi. Ya sifanta kansa da qawiyyun, qawiyyun aziz, shine mai ƙarfa, dhul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi. Ya sifanta kanshi da alqadir, ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Ya sifanta kansa da sifofi irin waɗannan wanda duk suke nuna galaba, suke nuna Ubangiji mai rinjaye ne, ya fi ƙarfin kowa da komai. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Sannan uluwi ne wanda ya ƙunshi uluwul makanati wal qadar. Ubangiji subhanahu wataala darajarsa ta ɗaukaka sama da darajar kowa, sama da daraja da matsayin kowa. Matsayin Ubangiji sama yake da na kowa. Shine abinda Allah subhanahu wataala ya kirawo shi da al-mathalul a'la, sifa da tafi kowace Ubangiji ya sifantu da ita, kamar yadda yake cewa walillahi al-mathalul a'la wa huwa al-azizul hakim. Allah shi yake da mafi ƙololuwar sifa kuma shine gagarbado mai hikima. Haka ne yake walahul mathalul a'la fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Wato sifa mafi ɗaukaka ta tabbata gare shi a sammai da ƙasa, kuma shine gagarbado mai hikima. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya sifantu da sifofin da suke na ƙoli da babu wanda ya cancance su sai Allah. A cikin wannan ne Ibn al-Qayyim a cikin nuniyarsa al-Kafiyatu Shafiya yake cewa wa huwa al-aliyyu fa kullu anwa'il uluwi lahu fa thabatuhu bila nukrani. Shine wanda yake al-aliyyu, maɗaukaki, kuma dukkan wani nau'i na ɗaukaka ya tabbata gare shi, kuma tabbatar waɗannan nau'o'i gare shi babu musu akan haka, babu jayayya. Hakanan yayi bayanin waɗannan sunaye guda biyu da Allah ya sifantu da su, kuma sifofi guda biyu wanda ya sifantu da su sune al-aliyu da al-a'la, wanda suke nuna ɗaukakar Allah subhanahu wata'ala ta kowace fuska. Ibn al-Qayyim yana cewa hadha wa thaniha sarihu uluwihi wa lahu bi hukmi sarihihi lafzani, لفظ العلي ولفظة الأعلى معرفة أتتك هنا لقصد بيان إن العلو له بمطلقه على التعميم والإطلاق بالبرهان، وله العلو من الوجوه جميعها ذاتا وقهرا مع علو الشان. Yake cewa sifa ta biyu wacce take nuna ƙararra Ubangiji ya ɗaukaka kuma ya sifanta kansa da ɗaukaka da sifofi guda biyu da lafuzza guda biyu, lafazin al'aliyu da kuma lafazin al'a'la, sabbih isma rabbikal a'la, da al'a'la da al'aliyu, ta zo al'aliyu ta zo kuma al'a'la da ta'arifi, wato da alif da lam a farkon kowace sifa. Ya ce to wannan an kawo maka shine don a ƙara maka bayani cewa innal uluwa lahu bi mutlaqihi ala ta'mimi wal itlaq bil burhani, cewa Allah subhanahu wataala shi yake da cikakkiyar ɗaukaka ta gaba ɗaya ta kowane fuska, ta kowace fuska, ta kuma kowane ɓangare da ta tabbata gare shi da hujja. Walahu al-uluwu min al-wujuhi jami'iha zatan wa qahran ma'a uluwi shani. Wato ɗaukaka ta tabbata ga Allah subhanahu wataala gaba ɗayanta ta kowace fuska, ɗaukaka ta zati, ɗaukaka ta ƙaharu shine rinjaye tare da ɗaukaka sha'ani. Saboda haka wannan sifa ta al'aliyu raddi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa alhululiya, masu aƙidar hululu, Cewa Allah subhanahu wata'ala yana sauka a cikin wasu bayinsa, cewa Ubangiji yana sauka ya gauraya ko ya haɗe, alhululu ko al'ittihad, cewa Ubangiji na sauka jikin wani bawansa, shi ma wannan bawan ya haɗe ya zama tare da Allah, ko kuma al'ittihad ya haɗe da wani bawa su zama shi ma Allah, kamar yadda suke masu wannan aƙida tun daga cikin Yahudu da Nasara, ce Uzairu ibn Allah, ko kuma suka ce Almasihu Isa ɗan Maryam shine Allah. Duk waɗannan aƙida ce ta hululu, cewa salisu thalatha, cewa Allah ɗayan uku ne, Allah ne sannan Isa Allah ne sannan Maryamu ma Allah ce. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Da waɗanda suke ganin Ubangiji yana haɗewa da wani waliyi, shi ma waliyin ganin shi Allah. To duk wannan ayar tana musu raddi, domin wannan sifa ta al'aliyu tana da Ubangiji ya ɗaukaka, baya gauraya da wani halittarsa, sama yake da dukkanin halittunsa. Saboda haka su alhululiya da almu'attila, alhululiya suna ganin yana tare da halittunsa ya gauro da su, da almu'attila waɗanda suke rushe sifofin Allah subhanahu wata'ala, wanda suke cewa Allah subhanahu wata'ala fi kulli makan, yana ko ina, yana ko ina. Maimakon su tabbatar masa da abin da ya tabbatar da kansa na uluwi, sai suke cewa yana ko ina. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa ba su yarda da ɗaukakar Ubangiji subhanahu wata'ala ba, ko kuma suna ganin Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaure da halittunsa, da guri mai daraja da guri mara daraja, wanda wannan sifanta Ubangiji ne subhanahu wata'ala da abin da ya tsarkaka gabarinsa. Hakanan da waɗanda suke ganin ba a sifanta Ubangiji da uluwi, cewa ba a sifanta Ubangiji da cewa ya ɗaukaka, saboda haka su ce baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya ciki, baya waje, baya haɗe, baya yarabe. Kaga ce ba to babu shi kenan, da wannan sifa ce ta babu. Ce da za a ce mutum ya sifanta babu, in yayi wannan bayanin to wannan shine tabbas ya san babu. Ce abinda baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya ciki, baya waje, baya haɗe, baya rabe, to kaga babu kenan. To shi kuma Ubangiji ya sifanta kansa da al'ulu, sannan ya sifanta kansa da al'azimu, cewa mai girma ne. Al'azimu kamar yadda Abul Qasim az-Zajjaji yake faɗa a cikin littafinsa Istiqa'u Asma'illah, ce al'azimu dhul azamati wal jalala, al'azimu dhul azamati wal jalal, wanda yake da girma da girmamawa, yana da girma da girmamawa cikin mulkinsa da ikonsa azza wa jalla. Shi to haka Larabawa suka san kalmar azimu, don suka amfani da kalmar azimu suna nufin wani mai girma mai iko wanda babu kamarsa a cikin inda yake, a inda yake babu mai ikonsa, babu mai girmansa. Haka suke amfani da kalmar a cikin hudubobinsu da hirarrakinsu. In ɗayansu zai rubuta wasiƙa zai ce min azimi bani fulan, min azimi bani fulan, wato daga shugaba mai girma na ƙabila wance. Ha ko a ce fulanun azimu bani fulan ko azimuhum, a ce wani shine shugaban ƙabila kaza, sai a yi amfani da kalmar azimu, wace huwa haula'i uzama'uhum, ce waɗannan su ne manyansu, wato su ne shugabanninsu waɗanda suke da faɗa a ji. Ibn al-Qayyim yana cewa wa huwa al-azimu bi kulli ma'nan yujibu at-ta'zima la yuhsihi min insani, shine wanda yake al-azimu da dukkan wata ma'ana ta azama, dukkan wata ma'ana ta girma ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ma'anonin girma da suka tabbata ga Allah subhanahu wataala babu wani ɗan adam da zai iya ƙididdige su. Allah azimun ne fi kulli shay, mai girma ne cikin komai, mai girma ne fi zatihi, mai girma ne a zatinsa, mai girma ne a sunayensa, mai girma ne a sifofinsa, mai girma ne a rahamarsa, mai girma ne a ƙudurarsa, mai girma ne a hikimarsa, mai girma ne a jabarutinsa, isarsa da isar da nuna isarsa da ƙasaitarsa, mai girma ne a kyautarsa da baiwarsa, mai girma ne a tausayinsa da rahamarsa, mai girma ne a ihsaninsa, kyautatawarsa da alherinsa, mai girma ne a izzarsa da adalcinsa da godiyarsa, mai girma ne girman da babu iyaka, girma ta Kowane ɓangare. Saboda haka azimun ne fi kulli shay'in, fala ahada yusawihi, ba wanda zai yi daidai da shi, ba ya da tamka, ba wanda ke kusa da shi. Shi yasa al'allama Nasir Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman shi al'azimu aljami'u li jami'i sifati al'azama wal kibriya'i wal majdi wal baha'i. Shine al'azimu wanda ya hada dukkanin sifofin girma, mai girma da ya haɗa dukkan wata sifa ta girma da isa da nuna isa da ƙasaita. Sannan shine wanda dukkan zukata ke sansa, sannan duk rayuka suke girmama shi. Waɗanda suka san shi sun san cewa duk wani girma na kowane abu, ko da ya gagara misaltuwa, girman da ba zai kwatantu ba, idan aka kwatanta shi da girman Allah, to wannan ba girma ba ne. Duk wani girma, komin yadda ya kai da girma, ya fi ƙarfin kwatance, in aka kawo maganar girman Allah, to wannan ba girma ba ne, domin shi ne al'aliyu al'azimu. Saboda haka ma'anonin girma da suka tabbata ga Allah subhanahu wata'ala iri biyu ne, nau'i biyu ne. Nau'i na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da dukkan sifa ta kamala, sannan a kamalar ma yana da mafi kamala, kamalar da take mafi kamala, girman da yake mafi girma, yalwar da take mafi yalwa, ilimin da yake kewaye komai, a haɗa bi kulli shay'in ilma, iliminsa ya kewaye komai, ƙudurarsa mai zartuwa ce, ba wani abin da zai so ya ƙiwa, duk abin da Allah ya so zai tabbata. Sannan yana da alkibriya'u, yana da nuna isa da girma da ƙasaita. Yana daga cikin isarsa da girmansa da ƙasaitarsa, sammai da ƙasa gaba ɗaya suna tafin hannunsa. A tafin hannunsa sun fi ƙwayar komayya ƙanƙanta, kamar yadda Ibnu Abbas yake cewa as-samawati wal ardu fi kaffir rahman asgharu min al-khardala. Allah na cewa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba, alhalin ƙasa ga baki ɗayanta damƙarsa ce a ranar gobe kiyama, sammai kuma dukkaninsu a nannaɗe suke a hannunsa na dama. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka game da abin da suke shirka da shi. Hakanan a wani guri yake cewa inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Lalle Allah shi yake riƙe da sama dan kada su ruguje. Allah ke riƙe da sammai da ƙasa don dan kada su ruguje. Idan kuma da za su ruguje, to babu wanda ya isa ya riƙe su bayansa. Lalle shi Allah ya tabbata mai haƙuri ne, mai gafara. Saboda haka yake haƙuri da dukkan abin da bayansa suke yi na tsokanarsa da tsokanar addininsa, na saba masa, na kafirci da zalunci da cutar da bayansa. Yake haƙuri, bai tafiyar musu da sama da ƙasa ba, ya bar musu sama da ƙasa suna amfana da dukkan ni'imominsa da suke cikin samaniya da kuma duk ni'imominsa da suke ƙasa. Ya bar musu yana suna amfani da wannan. Kuma duk wani wanda ya kai ga kafirci matuƙa sannan ya tuba ya daina, sai Allah ya gafarta masa, sai ya karɓe shi a cikin bayansa, ya sa shi a cikin waliyansa. Shi yasa ya ce innahu kana haliman ghafura. Lalle shi ya tabbata mai haƙuri ne, duk da yana da iko, shi ke riƙe da sama da ƙasa da waɗannan bayan nasu suke morarsu ba dare ba rana a cikin kowane lokaci, suna wato cikin wannan ni'imomi nashi da ya zuba a ƙasa da sama. Amma duk da haka suna saba masa, amma ya yi haƙuri bai gusar musu da waɗannan halittu ba. Sannan kuma duk sanda suka ce sun tuba ya yafe musu, to kuma zai karɓe su.
Haka nan yana cewa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-aliyyul azim takadu as-samawati yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard ala inna Allaha huwa al-ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda ke cikin sammai da ƙasa duka nashi ne, wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki kuma mai girma. Saboda girmansa ne takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, sammai suke neman su tsatsage daga samansu saboda girmansa. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, mala'iku kuma suna tasbihi tare da godewa ubangijinsu. Wa yastaghfiruna liman fil ard, suna neman gafara ga wanda yake bayan ƙasa. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim, lalle Allah shine mai yawan gafara mai jin kai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri ko kuma Abu Huraira, daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira radiyallahu anhuma, suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-izzu izaruhu wal kibriya'u rida'uhu faman yunazi'ni azabtuhu. Al-izzu buwaya kwarjallansa ne, sannan al-kibriya'u nuna isa rida'uhu mayafinsa ne. Yace duk kuma wanda zai ja da ni akan waɗannan sifofi to zan azabta shi. Saboda haka Ubangiji shike da nuna isa, shike da girma, sifofi ne guda biyu da babu wanda zai iya kwatanta su. Sannan daga cikin ma'anonin azamarsa, ma'ana ta biyu shine babu wani wanda ya cancanci a girmama shi kamar yadda ake girmama Allah. Al'azimu shi ya kaɗaita da girmamawar da ba wanda ake yi wa irinta sai shi. Saboda haka dukkan mai girma ana ba shi girmansa gwargwadon girmansa, amma girmansa bai kai girman Allah ba. Saboda haka shi kaɗai bayansa suke girmama shi tun daga zukatansu da harsunansu da gaɓoɓinsu, suke iya ƙoƙarin su san shi wane ne, su san shi, su so shi, su ƙasƙantar da kai, su karaya a gaba gare shi, su miƙa wuya gare shi, su ƙasƙanta daga ƙasaitarsa, su ji tsoronsa, su aiwatar da harsunansu wajen yabansa, sannan su tsayar da gabansu wajen yi masa godiya da bauta masa. Yana daga cikin girmama shi su ji tsoronsa yadda ya cancanta a ji tsoronsa. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa yadda ya cancanta a yi masa. Shine an yuzkara wala yunsa wa yuta'u wala yu'sa. An yuzkara wala yunsa wa yuta'a wala yu'sa wa yushkara wala yukfar. A ambace shi kada a manta da shi, a yi masa da'a kada a butulce masa, sannan a gode masa kada a butulce masa, a yi masa da'a kada a saba masa, a kuma gode masa kada a butulce masa. Yana daga cikin girmama shi yadda ya cancanta a girmama shi, girmama shari'arsa da girmama abubuwan da ya ce suna da girma ko suna da alfarma, wuri ne ko lokaci ne ko wani aiki ne, matuƙar dai a gurin Allah wannan aikin yana da girma, yana da alfarma, a ba shi girmansa, a lura da alfarmarsa, a kiyaye darajarsa. Wannan yana daga cikin girmama Allah subhanahu wataala. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ce duk wanda ya girmama wuraren bautar Allah to wannan yana daga cikin takawar zukata. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Ce duk wanda ya girmama abubuwa masu alfarma ko kuma dokokin Allah, abubuwan da ya hana, ya ɗauki wannan da girma, to wannan yana daga wannan alheri ne gare shi a wajen ubangijinsa. Saboda haka yana daga cikin girmama shi kada a ce za a yi masa jayayya akan abin da ya yi umarni da shi cikin shari'arsa. Ce ga wani umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi, wani ya yi jayayya da wannan umarnin ko ya ce dan me, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayarsa dan me yake kaza, sai dai su masu tambayar a tambaye su dan me suke yi, amma shi Allah ya fi gaban wannan. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi.
Wa huwa sari'ul hisab. Allah shi yake hukunci, babu kuma wanda zai gyara hukuncinsa, yayi hukunci wani zo ya gyara daga baya, babu wannan. Yana daga cikin abin da zai sa mutum ya riƙa girmama Allah shine ya riƙa tunani a cikin halittun Allah subhanahu wataala da girman halittun da Allah ya yi, tun daga halittarsa shi kansa zuwa tunani a cikin halittun da suke kewaye da shi, gefensa da samansa da ƙasansa. Ya yi tunani a cikin wannan, wannan zai ƙara masa sanin girman Allah subhanahu wata'ala. Wannan suna na Ubangiji Al'azim ga dukkan wani wanda ya zanto yana halarto shi a koyaushe, to zai yi tasiri game da shi. Duk wanda zai riƙa halarto sunan Allah Al'azimu, cewa mai girma ne, wannan zai haifar masa da alkhushu, ƙasƙantar da kai, da alkhudu, ya haifar masa da ƙanƙantar da kai, da al'istikana ko al'inkisari bayna yadayillah, zai haifar masa da karaya a gaba ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ƙasƙanta kansa ga azamar Ubangiji da girmansa da jaburutinsa, ya so Ubangiji, ya so kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Shi yasa za mu ga a cikin sallah gaba ɗayanta, daga farkonta har ƙarshenta, rukunanta da wajibanta da zikirran da suke cikinta, dukkaninsu girmama Allah ne. Tun daga fara sallar ka, kabbara harama da za ka yi Allahu Akbar, har zuwa lokacin da za ka yi sallama, cikin girmama Allah kake. Saboda haka tana ƙunshe da abin da yake nuna girman Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙasƙanta gare shi da kuma kaɗaita shi da bauta. Yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala kore dukkanin abokan tarayya ga barinsa. Kada a jingina masa wani abokin tarayya, ya zanto shi kaɗai ne a cikin ayyukansa da sifofinsa da sunayensa. Kada a jingina ma wani sunan Allah ko sifar Allah ko aikin Allah subhanahu wata'ala. Wanda zai yi haka to bai girmama Allah ba. Domin Ubangiji babu wanda yake tamkarsa, walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamka da Ubangiji subhanahu wata'ala. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka san wani wanda yake daidai da Allah subhanahu wata'ala? Babu. Shi yasa Allah yake cewa kafirai, malakum la tarjuna lillahi waqara, ay malakum la tu'azzimuna Allah haqqa ta'zimi. Me yasa ba kwa girmama Allah? Ba kwa girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi. Yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala tabbatar masa dukkan wata sifa da ya sifanta kansa da ita, ko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi da ita. Tabbatar masa da sunayensa da sifofinsa masu girma, da tsarkake shi da girmama shi, da tsarkake shi daga kamanceceniya da wani daga cikin halittarsa, kamar yadda yake cewa laisa kamithlihi shay, babu wani abin da yake tamkarsa. Duk wanda zai kore wa Allah wata sifar da shi ya sifanta kansa da ita, ko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi da ita, ko ya ce zai bankara ma'anarta, ya ce ba ta yi masa daidai a hankalinsa ba, zai canza mata ma'ana, ko ko zai fawwala ma'anarta, ya ce shi wannan kawai a bar shi a haka ba ya da ma'ana, ce ar-rahmanu alal arshi istawa kawai ba shi da ma'ana, kamar alif lam mim ne da ake karanta, ba shi da wata ma'ana da za a ce ga ma'anarsa. Ko tabarakallazi biyadihi almulk wa bal yadahu mabsutatani, ya ce duk wannan ba su da ma'ana. Shi da tafwidul ma'ana, ba tafwidul kayfiyya ba. Akwai tafwidul kayfiyya da ba wannan dole ne mutum ya fawwala sanin kaifiyar sifofin Allah zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma ma'anoninsu su ne wannan ma'anonin da aka sani a cikin harshen Larabci, wanda da su Larabawa suke magana, kuma Alƙur'ani an saukar da su da harshensu, saboda haka suna fahimtar sa kamar yadda suke fahimtar harshensu. To wanda tabbatar da waɗannan ma'anonin tare da tsarkake Allah daga mushabaha, daga kamanceceniya, to yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda zai yi korewa Allah wata sifa, ko yayi tawilinta, ko yayi tafwidinta, ya fawwala ma'anarta, to babu shakka wannan bai girmama Allah subhanahu wata'ala ba. Yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala girmama maganganunsa, nassoshinsa na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da zaka ji faɗar Allah, da zaka ji wani hukuncin Allah, to ka girmama wannan faɗar, Umarni ko hani, ka girmama maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da suka ƙunshi umarni ko hani, wanda daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala. Kada ka yi wa wato kada ka wuce gaban Allah subhanahu wata'ala da manzansa wajen aikata wani aiki ko yin wani abin ko faɗar wata magana ba da izininsa ba. Duk wani abin da ya shafi shari'a, to ka tsaya ka ji abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. La ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce na rantse da ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka cikin duk abin da ya faru na rikici tsakaninsu, sannan ba za su ji wata damuwa ba daga hukuncin da ka zartar, sannan kuma su sallama iya sallamawa ga Allah subhanahu wataala da hukuncinsa. To yana daga cikin athar na girmama Allah subhanahu wataala abin da zuciyar mumini takan samu yayin da ta karanta wannan suna al'azim, kamar yadda muka ce ta'zimu sha'airillahi wa hurumatihi, wa man yu'azzim ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. شعائر الله abubuwan bauta da Allah subhanahu wataala ya sanya su na bauta ne, kamar abubuwan da ake aikin hajji. Ka girmama wannan, kada ka yi izgili da abin da kake ganin mahajjata suna yi, domin wani abu ne wanda za ka ga yaya za a yi mutum sai ya cire kayansa, namiji sai ya yi tsirara sannan ya rufe jikinsa da ƙyanƙyalle sama da ƙasa, ya tafiya ba wando. Har wawan ɗan irin 'yan alƙur'ani na ɗin nan ya ce shi da wandonsa zai hajji. Ya za a yi ce shi abin kunya ya je zagaye Allah, zagaye aikin Allah tsirara? Kaji kamar da wando ya zo duniya, sanda zai mutu kuma da wandon za a binne shi ban sani ba. To girmama wannan ayyuka na aikin hajji da girmama ayyuka na ibada irin su sallah, irin su zakka, azumi, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, duk wannan yana daga cikin ta'zimullahi azza wa jalla, ta'zimu sha'airillah. Hakanan ta'zimu hurumatillah, duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, yayi umarni a nisance shi, to ka ɗau wannan abin da girma. Ya hana zina, ya hana shan giya, ya hana dukkanin wani aiki na kabira, duk ya hana waɗannan. To ka ɗauki wannan abubuwa da girma, ka girmama Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kauce ma waɗannan miyagun ayyuka. To anan da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa wa huwa al-aliyyul azim, shine wanda yake maɗaukaki mai girma, kamar jan kunne ne da jan hankali ga wanda zai ji yana nuna ma wasu isa, da yana nuna ma wasu girman kai. Ubangiji ya tuna cewa shi ba kowa bane a gurin Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala cikin suratul nisa da yayi magana akan matsayin maza, matsayin miji akan matarsa, mazaje akan matansu na aure, da yadda aka ba su damar su hora su yayin da suka ga cewa suna ƙoƙarin kangarewa. To sai Allah ce fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Idan suka yi muku da'a, to kada ku nemi wata hanyar kuntata musu, kada ku riƙa ganin tunda kuna sama da su, kuma shari'a ta ba ku wata dama ta ku zama shugabanni, an ba ku ta fuskar halitta da aka ba ku ƙarfi fiye da nasu, aka mallaka muku arziki fiye da nasu, to kada kuma bayan suna muku biyayya ko kuma ku nemi wasu hanyoyin da za ku takura musu. Ku tuna inna Allaha kana aliyan kabira, Allah shine maɗaukaki kuma mai girma. Idan kana jin kanka da ɗaukaka, to tuna ɗaukakar Allah. Idan kana jin kanka da girma, to ka tuna girman Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shike da sifa ta kamala daga sunansa al'aliyu, yake da sifa ta kamala daga sunansa al'azimu, yake da sifa ta kamala ta uku daga haɗuwar waɗannan sunaye biyu guri guda. Al'aliyu a karan kansa sifa ce ta kamala, al'azimu a karan kansa sifa ce ta kamala, Sannan idan sun haɗu al'aliyyul azimu, nan ma wata kamala ce ta uku. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ya rabauta da dukkanin wani nau'i na kamala da dukkanin wani nau'i na girma, shine mai girma a cikin dukkan lamuransa. Wani malami yana cewa la'alla yana daga cikin sababin gabatar da sunan al'aliyu sannan aka ce al'azimu, kamar taqdimu sabab ne alal musabbab. Aka ce wato al'aliyu maɗaukaki sannan aka ce mai girma, kamar a ce da ya ɗaukaka sai ya girmama, dalilin girmansa shine ɗaukakarsa. Sauraka an gabatar da sababi akan al-musabbab. Akwai hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da suka zo waɗanda suke bayani akan falalar ayatul kursi. Daga cikin hadisan da suka zo akwai hadisin Imam Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya abal munzir, ya baban munzir. Annabi yake tambayar Ubay ibn Ka'ab, ya baban munzir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zamu? Shin ka san wace aya ce daga littafin Allah da ke tare da kai tafi girma? Sai Ubayyu ya ce, sai na ce Allah da manzansa ne mafi sani. Sai ya ce, ya abal munzir, ya baban munzir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zamu? Annabi ya sake tambayarsa, shin ka san wace aya ce daga cikin ayoyin Allah da ke tare da kai a littafin Allah tafi girma? Sai ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai ya karanta ayatul kursi. Ya ce sai annabi ya bigi ƙirjina ya ce, na rantse da Allah, liyahnikal ilmu ya abal munzir, ina taya ka murnar ilimi ya baban munzir. Ya yi masa murnar gano wannan ansa da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Saboda ka a'zamu ayatin fi kitabillah ita ce ayatul kursi. A'zamu suratin fi kitabillah ita ce a haba Fatiha kuma suratul ikhlas. Kana gabana kuma ka faɗi? Suratul ikhlas ba ita ce ta'dilu thuluth alquran? Saboda in aka yi magana sura aka ce wace ce a'zamu suratin fi kitabillah, mafi girman sura a littafin Allah, suratul ikhlas. Mafi girman aya, ayatul kursi. Daga cikin abin da yake nuna falalar wannan aya akwai hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wakilta ni kula da kayan abinci na zakkar Ramadan, zakkar fidda kai. An kawo zakkar fidda kai sai aka tara ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Hurairah ya kula da ita. Ce sai kawai wani cikin dare ya zo ya riƙa iban wannan abincin, sai na kama shi, sai na ce da shi, wallahi sai na kai ka gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai mutumin nan ya marerece ya ce, ya ina da buƙata ne, akwai nauyin iyalai a kaina, kuma gashi ina cikin tsananin buƙata. Abu Hurairah ya ce sai na ƙyale shi ya tafi sa abinsa. Da na wayi gari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Huraira, ya kuka yi da mutumin ka da ka kama jiya da daddare? Tun kafin ma ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce, ya kuka yi da mutumin nan naka da ka kama shi da daddare? Sai ce, ya Rasulullahi, ai ya marerece min, ya ta faɗar buƙatunsa da tsananin buƙatar da yake ciki da kuma nauyin iyalan da suke kansa, sai na tausaya masa na ƙyale shi ya tafi. Sai Annabi ya ce, lalle zai dawo, ƙarya yake maka. To Abu Hurairah ya ce daga nan na fahimci zai dawo din, tunda Annabi ya ce zai dawo, sai na fahimci zai dawo. Saboda haka sai na masa kwanto. Sai gashi ko ya dawo yana kamfatar abinci, sai ko na lallabo na cafke shi, sai na ce, wallahi sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce, dan Allah ka ƙyale ni, ka ji tausayina, ina cikin buƙata kuma ga nauyin iyali a kaina, ba zan sake dawowa ba. Abu Hurairah ya ce sai na tausaya masa, sai na ƙyale shi ya tafi. Da aka wayi gari sai manzo Allah ce, ya kuka yi da mutumin ka na jiya da ka kama?
Sai ce, ya Rasulullah, ai ya koka mun yana cikin tsananin buƙata, ga kuma nauyin iyali a kansa, don haka na tausaya masa na ƙyale shi ya tafiyarsa. Sai ce, lalle ƙarya yake maka, zai dawo. Saboda haka na sake laɓewa ta karo na uku, sai gashi ya zo yana kwasar, yana dumbuzar abinci. Sai na lallaɓa na kama shi, sai na ce, wallahi sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karo na uku na ƙarshe da kake gaya mun cewa ba za ka dawo ba, kuma gashi kana ta dawowa. Sai ce, dan Allah ka ƙyale ni, zan koya maka wasu kalmomin da Allah zai amfane ka da su. Abu Hurairah ya ce, sai na tambaye shi menene wannan? Sai ya ce, idan ka je kwanciya shimfiɗarka, to ka karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hakka je ƙarshen ayar. Idan kai haka, fa innaka lan yazala alayka min Allah hafizun, mai kiyayewa daga Allah ba zai gushe ba tare da kai, wala yaqrabannaka shaytanun hatta tusbih, shaydan ba zai kusance ka ba har garin Allah ya waye. Sai na ƙyale shi yayi tafiyarsa. Da aka wayi gari sai manzon Allah ya ce da ni, ma fa'ala asiruka albariha, ya kuka yi da mutumin ka da ka cafka jiya da daddare? Sai ce, ya Rasulullah, ai cewa zai koya min wasu kalmomi da Allah zai amfanar da ni da su, don haka ya koya min, na ƙyale shi. Nabi ya ce, me ya koya maka? Ya ce, ya ce da ni idan na je kwanciya in karanta Ayatul Kursiyu daga farko har ƙarshe, in dai haka mai kiyayewa daga Allah ba zai gushe ba yana kula da ni, har shaidan kuma ba zai kusance ni ba har garin Allah ya waye. Mai ruwa ya ce, wa kanu ahrasa shay'in ala alkhair, sun sahabbai sun fi kowa kwaɗayin alkhairi, duk wata fa'ida da wani abu da zai kare su a duniyarsu da lahirarsu suna buƙatarsa. Wannan ta sa ya ƙyale shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ama innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub. Ce lalle ya gaya maka gaskiya, amma fa shi babban makaryaci ne. Ce ka san da wa kake magana a kwanaki darerakin nan uku da suka gabata? Ka san da wa kuke magana ya Abu Huraira? Abu Huraira ce a'a. Ce za ka shaitan, ce shaidan ne. Saboda haka yana daga cikin falalar Ayatul Kursi, kariya ce daga shaidan idan mutum ya zo kwanciya ya karanta ta har garin Allah ya waye. Haka ne yana daga cikin falalarta hadisin da al-Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin Kitabud Du'a da sanadi hasan daga Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a Ayatul Kursi fi duburi salati al-maktubati kana fi dhimmati Allah azza wa jalla hatta as-salati al-ukhra. Wanda duk zai karanta Ayatul Kursi a bayan sallah ta farilla, bayan gama sallar farilla ya karanta Ayatul Kursi, to yana cikin kulawar Ubangiji har zuwa wata sallar, har zuwa wata sallar, wato daga azahar in ya karanta har zuwa la'asar, daga la'asar har magariba, daga magariba har isha'i. Hakanan daga cikin falalarta akwai hadisin da Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, At-Tabarani ya fitar da shi a Kitabud Du'a da Al-Mu'jamul Kabir da Al-Awsat, da wasu daga cikin malamai da dama sun fitar da shi daga Abu Umamah al-Bahili yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhuli jannati illa an yamut. Wanda duk zai karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wani hadisi a sanadinsa akwai Muhammad ibn Himyar, shi tafarrudi da shi, wanda malamai sun yi magana akan sa saboda majhuli ne. To amma hadisin yana da hadisin da yake gomara masa baya, shine hadisin Mughira ibn Shu'ba wanda Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Kitabul Hilyatul Awliya, shi yasa Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne hasan li ghairihi. Saboda haka wannan yana daga cikin falalar ita wannan Ayatul Kursi. Al-Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, yana cewa Ayatul Kursi ita ce sayyidatul ayat, shugabar ayoyi, domin ta ƙunshi bayani akan zatin Allah da sifofin Allah da ayyukansa. Banda wannan babu komai a cikinta, babu wani abu a cikinta sai bayanin zatin Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah. Saboda haka saninta, sanin abin da ta kunsa shine mafi ƙololuwar sani, tunda sanin wanda yake mafi ƙololuwa shine mafi ƙololuwar sani. Ka san Allah shine mafi girman ilimi, ce mafi girman ilimi shine sanin Allah. Sanin mafi girma shine mafi girman ilimi, mafi girman sani.
Haka Ayatul Kursi sayyidatul ayat ce, saboda abin da ta kunsa kawai shine bayani akan zatin Allah da sifofinsa da ayyukansa. Duk wani ilimin da zai zo bayan wannan to karo ne akan wannan ilimi, wannan ilimi shine jagaba. Yake cewa fadar Allah Allahu, ya ce Allahu shine ismul jalala, wannan yana nuna zatin Allah subhanahu wataala. La ilaha illa huwa yana nufin tauhiduz zati, kadaita zatin Allah subhanahu wataala da bauta. Alhayyul qayyum wannan yana ishara ne zuwa ga sifar zati da girmansa, domin ma'anar alqayyum kamar yadda muka faɗa, allazi yaqumu bi nafsihi wa yaqumu bihi ghayruhu, tsayayye da kansa kuma wanda kowa yake tsayawa da shi. Kaga wannan ita ce ƙarshen girma, shine ƙarshen girma da ɗaukaka. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wannan kuma ya ƙunshi korewa Allah subhanahu wataala dukkan wata sifa wacce ta kori gare shi, dukkan wata sifa ta fararu ta kori gare shi. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin sifofin sanin Allah subhanahu wataala, ka san abin da ya kori ga Allah subhanahu wataala, shine almustahilat. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka nashi ne. Wannan kuma nuni ne zuwa ga ayyukan Allah gaba ɗaya, cewa dukkan wani aiki daga Allah yake kuma zuwa gare shi yake komawa. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wannan kuma yana nuni zuwa ga kadaitar Allah da mulkinsa. Shi ya kadaita da mulki, shi ya kadaita da hukunci da al'amari a hannunsa yake. Shine ya mallaki ceto, babu wanda zai mallaki ceto sai idan Allah ya ga dama ya girmama shi ya mallaka masa wannan ceto da izininsa. Saboda haka wannan yana korewa Allah tarayya, abokin tarayya, babu wanda yake iya tarayya da Allah subhanahu wataala. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wannan yana nuna sifar ilimin Ubangiji subhanahu wataala, kuma yana nuna darajar wato ilimi hawa-hawa ne. Ubangiji subhanahu wataala kuma shine ya kadaita da ilimi. Dukkan wani wanda ka ganshi da ilimi to wani dan gwargwado ne Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama ya san masa, amma ilimin gaba ɗaya na Ubangiji ne. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, wannan nuni ne zuwa ga girman mulkin sa da kuma kamalar kudurarsa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wannan nuni ne zuwa ga sifar kudurar Ubangiji da kamalarsa da tsarkake shi daga dukkan wani rauni ko tawaya. Wa huwa al-aliyyul azim, wannan kuma ishara ne zuwa ga wasu sifofi manya-manya daga cikin sifofinsa wanda dukkanin sifofin Allah suke shiga ƙarƙashinsu, kamar yadda muka yi bayani a farko. Saboda haka wannan aya ta zama ita ce sayyidatul ayat, shugabar ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, mafi girman aya cikin aya Alƙur'ani. Da wannan muka zo ƙarshen tafsirin Ayatul Kursi, da wannan muka zo ƙarshen tafsirin mu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.